Dala 360 tashar albarka ke gabatar muku da kanun labarai.
Babban Bankin Ƙasa na Najeriya CBN na shirin magance hauhawar farashin kayayyaki a faɗin ƙasar. Hukumar Yaƙi da Yiwa Tattalin Arzikin Ƙasa Ta'annati EFCC ta cafke shugaban cocin Face on the Rock Ministry International, wato Apostle Theophilus. Fadar Shugaban Ƙasa ta buƙaci Atiku Abubakar da ya kawo hanyar magance matsalolin da suka dabaibaye ƙasar. Mazauna garin Minna a jihar Neja sun yi zanga-zanga game da tsadar rayuwa tare da tare hanyoyi. Jam'iyyar APC ta riƙe kujeru 59 na Majalisar Dattawa, inda ta samu nasara a Ebonyi ta Kudu da Yobe ta Arewa. Hukumar Alhazai ta ƙasa NAHCON ta sanar da Naira miliyan 4.679 a matsayin farashin aikin hajjin shekarar 2024. Gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce za su haɗa kai da manyan 'yan kasuwan jihar domin sauƙaƙa kayan masarufi. Idan muka leƙa ƙasashen ƙetare, an yi arangama tsakanin jami'an 'yan sandan Senegal da masu zanga-zangar adawa. Fadar masarautar Birtaniya ta Buckingham ta bayyana cewa an gano Sarki Charles na Uku na fama da cutar kansa. Ƙarshen kanun labaran kenan. In an jima da misalin ƙarfe 2 akwai cikakkun labarai. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su TikTok Dala 360, YouTube Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360 tashar albarka, sai ni da na karanto, Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi, nake cewa bisalam.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.